500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai.
Saboda aikin kamfanin nan ina ganin haske a cikinsa.
Allahu akbar.
Kuma ni kaina na zauna na yi tunani duk abubuwan da suka faru a baya, ina son ku gane cewa kuskure ne.
Gaskiya.
Kuma komi na babba ya fi na yaro.
Allahu akbar. Gaskiya ne mutum.
Dan da uba ake ado, riga ko a kasuwa sai ka siya ka sa.
Madalla.
Alhamdulillah.
Don haka, don Allah ina roƙonku ku min gafara akan wannan abu duk da ya faru.
Allah maka albarka yaro.
Ba wai na ƙyamace ka ba ne, kasancewar yanayin yadda Allah ya yi ka. A ƙuruciya ce kawai irin tamu ta yara kuwa. Amma saboda da uba ake ado, duk matsayin da ɗaka taka to arzikin iyayenka ne.
Akbar kabira.
Gaskiya.
Kuma uba shi za ka nuna a ce wannan shine mahaifinka.
Allahu akbar
Alhamdulillah.
Yawwa, don haka da Allah ku yi haƙuri.
Mustafa, Allah maka albarka.
Amin.
Kuma wannan tunani naka muna gode wa Allah da ya kimsa maka wannan tunani.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Sauran 'yan iska kuma wa masu raina iyayensu don cin mutukarin sun shiga wani matsayi a rayuwa. To Ubangiji Allah ya ganar da su.
Amin.
Kuma gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Sai kuma yanzu duba 500 ce.
Alhamdulillah mai gida.
Ga shinkafa an kawo an ce A dafa.
A dafa. Mustafa, Allah ya ma albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Kuma sannan wannan aikin da kake yi, ka ƙara riƙe shi da kyau da amana.
Amana.
Saboda wannan aiki aiki ne mai kyau, zai rufa maka asiri, mu ma kuma zai rufa mana.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma za ka taimaki mutane ma na gari daban. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
A'a. Yanzu zan wuce wajen aiki.
Yanzu aikin za koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, kai jama'a, amma dai Allah da iko yake. Yanzu a ce ba Allah nan. Kai jama'a. To, sannan kuma ayin Allah, sannan kuma ayin Allah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. An ba da wuri yanzu. Ai, mutuwa. Na san mutuwa ba ta buƙatar haske. Na sani, ai mutuwa ba ta, ah, kai. Kai. Wannan kuɗin na ina ne?
Kuɗin da aka samu a jikin kayansa ne.
Allah kamar kabira. Ai ba wannan Allah kaga aka ce maka jama'a ce wajen zagawa ina samun alheri. Wallahi ina samun alheri. Allah kamar kabira. Madalla. Allah ya san musulmi. To an duba ko ina ba wani ba matsala. Madalla. To yanzu wai tambaye ka. Shi wannan bawan Allah mai rasuwa, ni ban san gidan uwansa, ban san gidan ubansa ba. Dan wani gari ne?
Ya ba san gidan ubansa ba.
To ai ka ga akwai matsala. Yanzu ya mutu a yanzu a kankime shi. Shari'a ce, shari'a ce. Ya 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 ya.
Ya Allah sarki dan uwana, Allah sarki dan uwana, saboda tsabar bakin ciki a je a gaya mana a ce dan uwanmu ya mutu, mu zo mu hada shi mu je mu kai mu masa jira, an zo an bar shi kawai a bakin hanya.
Ban Allah, bawan Allah.
Allah sarki.
Babu wani zancen dan uwanka. Yare yare bawan Allah nan. In zai ne gobe ka ce maka san uwansa, maka san uwansa ba. Sai yanzu bayan ya mutu kaga tarin dukiyansa kaga kallon muka ce wani uwanka wai uban ku ɗaya. Ƙarya kake nan.
Wallahi goyi daga bani na ni Audi yake gaya min mai kayan miya.
Ya kwa masha Allah.
Ina za a je da su?
A yanzu za mu je mu nemi mai unguwa a zo a yi masa tara a kai shi kiyama. Shi ne magana.
To shi zuburan shi ba ya sani ba dai, ya san ai ƴan uwanmu ne ko ya san dai ƴan uwanmu ne.
Bawan Allah. Bawan Allah. Wato alal haƙiƙa zama da muka yi da Tukur Mun yi kuskure ba ƙarami ba. Yanda bawan Allah nan ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, babu sanin uwansa, ba sanin ubansa, garinsu ba wanda ya sani a cikin. Saboda haka ni nake ganin, Malam Magaji, menene mafita game da dukiyar bawan Allah da ke hannunmu? Ka san kuɗi abu ne fa, shari'a ce, ko ba gaskiya ba? Menene mafita? Ba mu da gadon uwarsa, ba mu da gadon ubansa. Yaya za mu yi da dukiyarsa?
Malam Bello, maganar da kai ka yi daidai. Kuma alal haƙiƙa waɗannan masu unguwanni su ma da kuskurensu. Da haka kawai za su bar mutum ya zo ya zauna a unguwa ya ɗau tsawon lokaci ba tare da bincike ba. Bayan mu namu kuskuren da muka zauna zama na amana shekara 20 da amma ba mu san ƙauyensu ba. Wannan babban kuskure ne. Za mu je gidajen rediyo da talabijin, mu je mu kai musu wannan rahoto, ko Ubangiji Allah zai sa a nashi a samu yan uwansa, saboda ka san zuciya ba ta da ƙashi. Don haka wannan kuɗi ka riƙe, tunda ba ka da ƙoshin lafiya. Ni zan je gidajen rediyon nan in je in musu bayani, ko ya ka gani?
Wato Malam Magaji, wannan ita ce mafita. Tashi za ka yi mu rarraba mu.